Masu yawan da ake yawan karantar da su a zaure ba, shi yasa wani zauren ma an kaje da ita za a ce maka gaskiya ka yi haƙuri, ba za ba a biya ta. To shi yasa za ka ga akwai wasu kalmomin da idan dabba ce ko tsiro, to wataƙila a can yankin da shi mutumin ya rayu, ko kuma a can yankin Laraba, ko kuma a da can ake samun su, yanzu kuma an daina samu. Shi yasa zai ga wani lokacin fassarar da malamai suke fassara ce ta kusanto da ma'ana, ba dole ne wani lokacin ta zama fassara ce ta kwabo da kwabo ba, musamman abin da shafi sunayen tsirrai da kuma sunayen dabbobi kamar yadda kuka ji an fara. Mu za mu taƙaita ne akan fito da ma'anar me shi mawaƙin yake nufi, amma kowace kalma insha Allah a cikin kalmomin wannan waƙa mai baiti 269, in Allah ya yarda ba za mu wuce ba sai mun fassara ta da Hausa. Idan akwai tsohuwar fassara wacce take ta gargajiya, to ita za mu dogara da ita, amma mu tabbatar da cewa an gane mai baitin yake nufi. Idan kuma gargajiyar za ta hana mu fahimtar baitin, to za mu faɗi asalin ma'anar kalmar a gargajiya, sai kuma mu faɗi a zahirin zamanancen kuma me ake nufi da wannan kalma ɗin. Malam ya fara da cewa: mahalan ala rislika halil ainuqi wa la tukallifha bima lam tudiqi. Yace mahalan, ba a hankali, halil ainuqi, ya kai mai kora taguwa, ala rislika, ba a sannu, wala tukallifha, kada ka dinga matsanta mata, bima lam tudiqi, ka sa ta abin da ba za ta iya. Lafazin mahalan, Larabawa suna amfani da shi a matsayin ismu fi'il. Abin da suke nufi shine sassauta. Al-imhal shine sassautawa. Zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Sai ce me? Summa yatma'u an Kalla innahu kana bi ayatina Sa'urhiquhu
أزيد. عنيدا. صعودا.
To na yi baya kenan ko? Wa mahilhu ko?
تمهيدا.
To wannan a tamhil din shine dan bari asara na.
ومهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Zarni.
ومهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Wa mahil kafirina amhilhum ruwaida. Wa mahil kafirina amhilhum, ka saurara wa kafirai. Don an ce mahalan, ai mahil mahalan ne, sai zama an shafe fi'ilin an bar maf'ul mutlaq, mahil mahalan. To yawanci haka ake yin sa, ba a haɗa shi da fi'ilin nasa, mahil mahalan. Idan kuma kana so ka ce ba zan saurara ba, sai ka ce la mahalan. Wasu kuma suna musanya mimun ɗin ta zama babu, sai su ce bahal. Kumayt al-Asadi yana cewa: aqulu lahu idza ma jaa mahlan wa ma mahlun biwa'idatin jahul. Yace kullum in ya zo sai in ce masa mahalan, a ba a sannu. Yace to amma fa cewa a ba a sannu ba ta yi wa mai wauta wa'azi, shi ya fi so ya ji a jikinsa tukuna. Wa ma mahalan biwa'idatin jahul. Ala rislika, ay ala mahlika. War risl, ar-risl bi kasr ra, war rislatu wat tarassul, ana nufin shine tausasawa. Ala rislika ay ala mahlika, ka ba asannu. Hali da ha'u ana nufin mai kora min hada yahduhu. Asali shine kora raƙumi, saboda raƙuma in suka taho sai wannan zai yi gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, sai ka haɗe su gaba ɗaya, kuma sai ka tasa su kana kora su. Wannan asalin kalmar kenan, ta yadda ana zaburar da su suna tafiya. Alhadu shine sunan abin, sauqul ibl kenan. Hadil ainuqi shine sa'iqu al-ibl. Shi yasa Ibn al-Qayyim ma yake da littafi ya sa mai Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wato ga wani littafi mai kora rayuka, ya taso su a gaba, ya dinga zaburar su su tafi zuwa aljanna. Ai an tuno littafin ko? To amma a Hausa gargajiya muna ce masa ɗan asako.
Ɗan asako haka ake ce masa. Saboda abin da yasa ake ce masa ɗan asako, da idan aka yada zango, ana tafiya sai aka yada zango, to za a bar raƙuman a wajen da suke wani lokacin kuma ko a ɗaɗɗaure su, to shi sai a ce a sako raƙuma za a taso su su ci gaba da tafiya. To da haka alhadi a su maƙamat da shu'ara za ka ji ana ce masa ɗan asako. Amma aka ce ɗan asako ba lallai ka gane ba, sai a ce mai kora raƙuma. Al'ainuq kuma jam'i ne na naqa, wa hiya unsa min al-ibl. Amma an ce galibi ba a cewa da taguwa naqa har sai ta kai shekara 5, sai a ce mata naqa. Jam'inta ana cewa niyaq, kaman thamaratun wa thimar, naqatun da niyaq. Tanawwaqa ko istawnaqa al-jamalu, idan raƙumi ya zama ya lalace kenan sai a ce istawnaqa al-jamalu ko tanawwaqa al-jamalu. Idan kuma ita taguwar ta kai inda take ce ta zama taguwa, to ana iya ce mata mutanawwiqa ko munawwiqa idan ta zama tahoro, ta zama raƙumi, har ta zama taguwa sosai. Mahalan ala rislika hadil ainuqi, hadil ainuqi, wala tukallifha bima lam tutiqi, bima lam tutiqi, ta'un da rufa'a. In asali ataqa yutiqu itaqatan, idan ya iya abu kenan. Ataqa yutiqu itaqatan. Zaka ga Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, ya yi amfani da ta a cikin Alqur'ani, wa 'alal ladhina yutiqunahu, yutiqunahu ay yutawwiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ko dake wannan ma'anarta shine wa'anda suke suna shan wahala in sun yi, shine ma'anar yutiquna. To wala tukallifha bima lam tutiqi. Anan fassara bi malamai suka ba wannan baitin. Na ɗaya suka ce bara'atul istihlal ne, ƙwarewa ce wajen buɗe zance dan ta dace da abin da zai kawo maka a gaba. Wasu kuma suka ce a'a, ishara ce zuwa ga waɗansu jagorori da shugabanni, domin duk sanda ka ji an faɗi naƙa, taguwa, to ramzi ne na sauri ko tafiya, kamar abin da ya shafi siyasa da mulki ke. To in kuma ka ji an faɗi hudat, su ne masu kora raƙuma ko ƴan asako, to a wato alama ce ta mulki da jagoranci. To zai gaya maka cewa akwai jagororin da ba sa kyautawa kuma ba haka ya kamata su yi ba, sai su dinga ɗora wa mutane abin da bai dace ba. Sai ce faɗala ma kallaftaha, so da yawa kallaftaha kakan ɗora mata abin da ba za ta iya ba. Wasuqtaha sauqa fatan, kana kora waɗannan raƙuman irin yadda korawan mutumin da lam yushfiqi baya jin tausayi min haliya a yanayin da take ciki. Kana kora raƙuman a wani irin yanayi na mutumin da yake kora raƙuman da baya tausaya musu, baya duba yanayinsu. Qala ma asali qala ma ɗin za'ida ce, amma asalin qala abu in ya tsawaita ko, to amma abin da suke nufi qala ma ya tsananta ƙwarai ko ya tsawaita ƙwarai, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so da dama, yawanci. Kallaftaha, at-taklif shine ilzamu ma fihi mashaqqa, shine a sa ayi abin da yake akwai wahala a wajen yin sa. Sauqafatan, al-fata shine ash-shabul hadath ko matashi, amma matansa kuma fatatun. Daga baya kuma ana aran kalmar ana nufin bawa, da haka an ce fata fulanin bi ma'ana abduhu raqiquhu kenan ko. To koda kuma tsoho ne, wa yajma'u ala fityan wa fitya innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sannan kuma wani lokacin akan ce fata ana nufin mutum ma kawai. Laysa al-fata man yaqulu
كان أبي.
Innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al-fata man yaqulu kana abi, kamar yadda Tarafatu ibn al-Abd yake faɗa ko waye. To laqala ma kallaftaha wa suktaha sawqafatan min haliha lam yushfiqi wa lam tazal.
Tarmi biha yadun nawa bi kulli fajjin wa falatin samlaqi. Yace walam tazal, ita wannan su wannan raƙumin ba su gushe ba, yadun nawa, wato hannu na nisa, sai mai da nisa kamar mutum ce ta take da hannu. An san nisa ko? Mutum ya bulaguro ya zama ya tafi can nesa da gida. To ka kaddara nesa ɗin wato wani mutum ne. Tarmi biha, ita nisan ita ce take ɗaukar raƙuman tana wurga su ta jefa su. Bi kulli fajjin, nisan yana ƙara jefa su kowane jeji, wa falatin da kuma daji, samlaƙi wanda yake fetal ba gida gaba ba gida baya. Walam tazal tarmi biha yadun nawa, yadun nawa din shine fa'ili, fi'ilin kuma tarmi biha ɗin nan jarun majrurun muta'alliqun bil fi'l. Walam tazal tarmi biha yadun nawa bi kulli fajjin, wato hannu na nisan tafiya bai gushe ba yana ta jefa waɗannan raƙuman jeji. Alfajju ita ce hanya wacce take tsakanin duwatsu guda biyu, in an yi can nesa da gari, to yawanci wannan akan same su ne a jeji. Jeji kuma sai an bar gari ake shiga jeji, kuma yawanci a jeji akwai dabbobi iri daban-daban. Falat shi kuma ana cewa daji, akwai bambanci tsakanin jeji da daji. Yawanci in ka ji an ce daji, to ko ina ma zai iya zama daji, ko da gonakinku ne na bayan gari, ko kuma sahara inda ake ebo ƙasa ko yashi ko ake haƙa ƙorama a ebo ruwa. Kawai dai shi alfalat shine wajen da yake faƙo ne, ko kuma a ɗan inda shukoki da bishiyoyi da gonaki suke. To wannan shine falat. To wannan hannun nisan tafiya kamar mutum ce mai hannu, bata gushe ba saboda tafiya ta tafiya, tana jefa wannan raƙuman akan ko zuwa kowane jeji, wa falatin da kuma daji, samlaqi wanda as-samlaqu kal ja'faru, samlaq ja'far haka yake, shine wajen da yake fetal, shine alqa'us safsaf, wurin da yake ba gida gaba ba gida baya. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa ko nasfa fayadharuha qa'an safsafan. Alqa'us safsaf shine fili fetal, haka ake ce masa da Hausa. Bi kulli fajjin wa falatin samlaqi wa ma'talat tadhra'u kull fadfadin adhra'uha wa kull qa'in qariqi wa kull abtaha wa ajra'a wa jiz'in wa sarimatin wa kull abraq. Wa ma'talat, wato ita wannan su wa'annan taguwoyi, ma'talat basu yi ƙasa a gwiwa ba. Tadhra'u kull fadfadin, suna yanke dukkan wani jeji da ka sani. Menene yake yanke jeji a tare su? Azru'uha, kafafuwansu. An san kafafuwa karfata ta dabba su ne kafafuwanta na baya. To amma abin da ake nufi kafafuwansu guda huɗu ba su gushe ba suna yanke kowane jeji. Wa kulla qa'id, da kuma dukkan kwari, qariqi ko qaraqi wanda yake shafaffe. Wa kulla aftaha, suna yanke dukkan wani fili, wa ajra'a, da rairayi, wa jiz'in, da kuma makaifar ruwa inda ruwa in ya zo yake karkacewa ya kwana, wa sarimatin, da inda yashi yake, wa kulla abraqi, da dukkan wani waje mai tsandauri. Haka wayannan kafafuwan raƙuman suke yankewa suna ta tafiya. Wa ma talat tazra'u kulla fadfadin azra'u azru'uha, azru'uha din shine fa'ili ko fi'ilin kuma tazra'u. Wa ma talat, akan ce ala ya'lu idza qassara, wa minhu qawluhu ta'ala wala ya'tali ulul fadli minkum, ay la yuqassiru ulul fadli minkum, kasi ƙasa a gwiwa.
أولو الفضل
Duk da cewa ta zo da ma'anar rantsuwa, kamar inda yake cewa Qalilul alaya hafizun bi yaminihi idza sadarat minhu al-aliyatu barrat. Yace bai cika rantsuwa ba, kuma in ya rantsuwa yana kiyaye rantsuwarsa. Idan ya rantsuwa baya kafara, sai ya cika. Da kuma faɗin Imrul Qais: wa yawman ala zahril kathib ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahallali.
وآلت حلفة.
Ko kaga alat kenan, sai zama wala ya'tali, kada ulul fadl su yi rantsuwa. Qira'ar Yaqub al-Hadrami Basri alayhi rahmatullah, wala yata'alla ulul fadl minkum was-sa'ati. To amma zai zo da ma'anar taƙaitawa, shine kai ƙasa a gwiwa. Kamar da Allah subhanahu wataala ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan, ay la yuqassiruna fasadan fikum, ba sa taƙaita barna a cikin ku. Kaga la ya'lunakum, ba sa taƙaita barna a cikin ku. Waddu ma anittum, suna son abin da zai tayar muku da hankali kullum. Kaga kenan wannan kenan. Sannan ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad bi sanadin Hasan, hadisin Mahmud ibn Mihsan, Allah ya kare da a gare shi, ya ce wata gwaggona ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ta gama uzurinta za ta koma, sai manzo Allah subhanahu ce: azatu zaujin anti, kina da miji ne? Tace: na'am ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace: to yaya kike a wajensa? Tace: ya Rasulullah, ina yin iya bakin ƙoƙarina, wala alu, bana taƙaitawa, illa ma ajastu anhu. Sai manzo Allah ke cewa: unzuri kaifa takunina la fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Sannan ya zo a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal, wa in kana fihi da'f, lamma ba'athahu ila al-Yaman qala: bima tahkum? Qala: bi kitabillah. Qala: fa in lam tajid? Qala: bi sunnati rasulillah. Qala: fa in lam tajid? Qala: ashtahidu bi ra'yi wala alu, ay wala uqassir. قال: الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم بما يحب رسول الله. Ka gani, sai ya ce itala ya'tali, ko yayi rantsuwa ko kuma ya taƙaita, ya danganta da yanayin siyakin da aka yi amfani da kalmar. Wa ma'talat tazru'u ko tazra'u, wannan tazra'u kull fadfadin bi ay bi ma'ana tadusuhu bi azru'iha. Tazra'u asali an tsage ta ne kalmar zira, sai a ce azra'a idan mutum ya taka da kafarsa. Da haka shi yasa akwai wani gari da aka sa masa Azri'at. Duk da cewa wannan nahat ne, wasu na ganin cewa ism ne manhut, wasu kuma suna ganin a'a, laisa wasu suna ga mushtaq ne, amma dai na fi gaskata cewa a haka Larabawa suka same shi, ba zai zama a gari ne a Yaman ko ai an san shi Azri'at ko. Ibn al-Qais a cikin qalinsa nabi yana cewa: tanawwartuha min azri'atin wa ahluha bi Yathriba adna daraha ko dariha nazarun ali. Ibn Aqil ya kashi a cikin shawahid na abin nan cewa min azri'atin ana yi wa sunan tanwini, gashi kuma mamnu'un min sarf. To tazra'u kulla fadfadin, tana taki. Wasu kuma suka ce a'a, min zara'a ne idza qasa, in ya auna abu sai zama tazra'u ay taqisu kulla fadfadin. Kakan ce zara'atu thawba in ka gwada shi da zira'inka da hannunka kaga yadi nawa ne. To sai ya zama taqisuhu wa kullu qa'in qaraqi, da dukkan wani kwari shafaffe. Wannan alqaraq, qaraqi ɗin nan ko dai ya zanto bi fatahil ra, an gane ko, kamar a ce jamal qaraq, ko kuma katif qariq, duka ya zo. Amma dai na farko din qaraqi din shine afsah, kamar da malaman lugha suka faɗa. Ma'anarsa shine al-makanul mustawi. Walam tazal tazra'u kull fadfadin azra'uha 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 wa kull qa'in qaraqi wa kull aftahin. Al-aftah shine inda ruwa yake bi, idan ya gama bi sai a samu tsakonkwani a wajen. Ana kiran wajen al-abtah, ana kiran wajen al-batiha, ana kiransa kuma al-batha.
Jam'in sa buthan, kamar yadda za a ga a can gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin, inda yanzu ya shiga cikin haram, a nan Sayyidina Umar ya je wa mutane ɗan wata bukka haka, ya ce wanda za su yi waƙa, tunda dai ana so a dinga yin waƙoƙin wasu lokutan, ko za su tattauna akan wani abu wanda ba ibada ba ce tsantsa, su koma wancan buthan. Shi yasa Makka ake kiranta Batha, kamar yadda wata waƙa da ake jingina ta zuwa ga Aminatu bintu Wahab, mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bayan rasuwar mijinta Abdullah ibn Abdul Muttalib, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana cewa afa janibul batha'i min ali Hashimi. Shine matsala'in waƙar afa janibul batha'i. Al batha din ita ce Makka. Har yanzu kuma akwai waje a Makka da ake kiransa Batha Quraish, unguwa ce har yanzu tana nan. To wa kullu aftahin wa ajra'in, al ajra' shine rairayi, haka muka ce ko rairayi. Wurin da ya zama akwai rairayi a wajen ana cewa wajen al'ardul jar'a. Al'ardu aljar'a, aljar'a shine al'ardul ramliyatu tayyiba. Wa kullu abtahin wa kullu aftaha, abin da yasa aka ce aftaha kuma ala wazni af'ala, saboda mamnu'un ne min as-sarf, ala wazni af'ala. Wa ajra'a, da kuma aftaha wa ajra'a wa jiz'in. To jiz'in, aljiz'u shine inda wato ruwa in ya tattara a nan yake karkacewa yayi kwana, makaifa ta ruwa. Yawwa, sai ya zama kuma yana da faɗi, bishiyoyi suna iya fitowa a wurin. Wa sarimatin, sannan kuma da yashi. Sarima, sarima shine alqit'atu min ar-raml allati tansarimu ay tanqatu an dhanbi. Yashi ne wanda ya dan rabu da yashi mai yawa, dan tilin yashi wanda ya rabu da asalin tushiyar inda yashin yake. Wa kullu abraqi, da kuma duk wani waje da ka sani na tsandauri. Al-abraqu wal ardul balqa hiya al-ardul ghalizatu allati tukhalituha hijaratun wa ram, inda zaga akwai duwatsu irin mare-mari haka da kuma yashi, to wannan wajen shi ake kira al-abraq ko kuma al-barqa'u. Anan kaga yana sifanta mana sifa ta inda raƙuman suke takawa. Tazra'u kulla fatfat ɗaya kenan, kulla qa'in qariqi ko qaraqi biyu kenan, sai abtah uku kenan, sai ajra huɗu kenan, sai jiz'in biyar kenan, sai sarima shida kenan, sai abraq bakwai kenan. Dukkan su nau'i ne na waje, yanayin yadda ƙasa take. To yanzu a zuciyarka zaka dinga hango irin tafiyar da wayannan raƙuman suke yi. To wayannan guraren, ku yanzu a nan da mu can a Najeriya da sauran ƙasashe, galibin dazuzzuka an san su. Mu yanzu da ka ce dajin Falgore an san shi, da ka ce Sambisa an san shi, da ka ce dajin Makya an san shi, da ka ce Ɗanladin Gumel an san shi, da ka ce dajin Goza an san shi, da ka ce dajin kaza duk an san su. To amma fa akwai dajin da in ka shige shi ka san shi ba, zai wahala kuma ka samu wanda ya san shi. To irin waɗannan guraren majahilun taharu fihinna alqatala dimnatur la rasmu darin qad baqi. Majahilun qabilun dazuzzuka ne. Kabila a cikin abu shine wanda ba a san shi ba. Yasa ko wajen masu mota kaje, in kaje da Marsandi sai su ce a Marsandi an santa, in kaje da Fijo za ce a wannan Fijo an santa, in kaje da Honda Accord ko kuma Civic an santa, in kaje da, amma da kaje musu da wata Ford ko kaje musu da wata mota mai wani irin suna, a ce wannan motar kabila ce. Abin da ake nufi kayan gyaran ta ba kowa ne ya san yadda suke ba. Don an ce kabilan daji shine dajin da mafarauta ma ba su san shi ba, masu ɗebo magunguna ba su san shi ba, makiyaya ba su san shi ba. Kawai sai dai in ka shiga Allah ya fidda kai. Ruƙuƙi ne, iya ruƙuƙi. Ko hanya ce kawai yanzu zaka je ka shata inda zaka yi, in ka tafi ma ba lallai ka gane gabas da yamma ba. To fa kai mai kora raƙuman nan inda kuke shiga da su ɗin nan, abtaha, ajra'a, jaz'in, sarima, abrak ɗin nan majahilin gurare ne da ba kowa ne ya san su ba. Taharu fihin alqaqa, Wanda akwai wata tsuntsuwa da ake kiranta dirwa. Ita dirwa tsuntsuwa ce da ta sifantu da sanin hanya. An ce ba wata dabba da ta kai ta sanin hanya. Na biyu kuma da ta sifantu da adalci. An ce idan tana tafiya sai ta sauka, sai fuka-fukinta ɗaya ya taɓa dutse. To ko bayan shekara nawa in ta dawo sai ta sa ɗayan ma ya taɓa ɗaya, ya taɓa dutsen dan dai ya zama ta daidaita. Shine ake ce mata dirwa alqaba, wanda ke cikin Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gina wa Allah masallaci walau bi mifhasi qatatin, ko da bai huce girman sheƙa ta dirwa ba. To amma mu ba mu da ita gaskiya, amma akwai ta ba mu santa ba. Sai dai tana shigen wata tsuntsuwa da ake cewa tsatsewala. An san tsatsewala? Yawa, to in ka ce tsatsewala wasu ma suna fassara ta da ita, amma dai ba ita bace, ita dirwa sunanta na Hausa kenan, na gargajiya. Ba sani ko nan kuna da dirwa, ba ku da ita kuma ko? To shine, to ita wannan dirwar wadda duk inda ta shiga tana iya fita. To amma irin wannan dazuzzukan da wayannan raƙuman kake kora su irin wannan korawar sauqafatan min haliha lam yashfiqi, to dirwa ma in ta shige su taharu tana rikirkicewa. Hara ya haru idan ya ɗimauce ko ya rikice. An gane ko? Majahilun taharu asali ma'khudh ne min al-hira ko min al-hayrati, shine mutum ya rikice. Majahilun taharu fihinna al-qata la dimnatun, la dimnatun. In ka shiga wajen nan babu wani kufayi. Dimna shine kufayi inda wato shine kufayi inda idan ka je zaka iya ganin an taɓa zama a wajen. An gane ko? Haka kuma kuke ce masa a nan ko? Eh? Shine alama ce ta gida irin an taɓa zama amma yanzu an tashi daga gidan kuma ya rushe ya ruguje, sai dai alamar cewa wannan ɗaki ne, wannan kamar wajen shiga gidan ne, wannan kuma wataƙila kamar wurin da ake girki ne. Ci gaba da rubutun wannan kamar wurin da ake girki ne, wannan malallauta ce, nan gwadala ce, nan wurin da makewayi ne. To shine ake kira kufayi. Shine Bahaushe yake cewa bulayi. Me bulayi? Shine bara a kufai. Kaje inda kufai ne fa ya rushe ya ruguje ba kowa a wajen, amma ko almajiri ije ina bara, kaga bulayi yake yi kenan ko? Shine hawan mawaki ke cewa gwanda ne bara da bulayi bara a kufai. To addimna kenan. Jam'in shine mawdi' addiman. Abin da ake ce masa haka saboda addimanu su ne kashin dabbobi. Addimnatu ma kashin dabbobi kenan. To yawanci zaka ga a da can lokacin akwai dabbobin daji, dabbobin dawa a kusa da gida. Mutane suna rayuwa tare da dabbobi. To za ka ga barewa in ta fahimci an yi shekara da shekaru ba a zo wajen ba, za ka ga da barewa da dila da sauran irin dabbobi har wajen sukan ɗan zo su yi shawagi, sai ka zo ka ɗan ga kashin su. Shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma a cikin mu'allaka sai yake cewa amin ummi Aufa dimnatul lam takallami bi hawmanati darraj fal mutasallami. Yake cewa a wai shin dimnatun wannan kufayi din lam takallami wacce bata magana, min ummi Aufa, ita ma wai wuri ne da Ummu Aufa ta taba zama a wajen da yake haumanatu darraji da mutasallam. To dimna kenan, an gane ko? To la dimnatun, dazuzzukan nan alama ba a taba zama a wajen ba, dan ba za ka ga wani kufayi ba, la rasma dari, ba wani bugu na gida kad baki da yayi saura, kuma an taba zama. An san bugu? Kuma wannan Hausar a Nijar ma ana amfani da ita. Abin da ake kira bugu shine idan za a gina gida tun a da, to akan zo a yi taswirar gida a wajen, sai a zo a karta da tsinke ko da wani abu, sai a shata a ce to daga nan zuwa nan ya zama ɗaki, daga can zuwa can ya zama zaure, daga can zuwa can ya zama shigifa.
Da Ingilishi muna cewa foundation. Ku sai ku ce foundation? Haka ne ko? To shi foundation ko foundation. To shine bugu ake ce masa da Hausa. Bugu yadda ka san bugu dai na duka. Shi ne ce la rasma darin, ba bugun gida. An ka ce foundation ai turanci kai, ko ka ce foundation ai shi ma turanci kai ko Faransanci. Kun san wani abu mamaki, mu a can Najeriya in aka ce turanci to iya Ingilishi muke nufi. Shi ya kaji an ce wai sai ka ji suna turanci wasu suna Faransanci, ko kuma an ce turanci a irin su Nijar to Faransancin ne ko? Yawa, kuma shine daidai tunda su ma ai turawa ne. Mu da mun zaci turawa kawai 'yan Ingila ne turawa, ashe 'yan Faransa ma turawa ne. La rasma darin qad baqi, babu wani bugu na gida da ya saura. Majahilun tahawu fihinna alqata la dimnatu la rasma darin qad baqi laysa biha ghayru sawafi wal hawasib al harajiji wa kulli zihliqi. Laysa biha, a cikin wannan dazuzzukan babu komai a ciki, ghayru sawafi sai iska, jam'u safiya ko kuma jam'u safiya'u, safiya shine yujma'u ala sawafi. To abin da ake nufi da as-sawafi ita ce iska wacce take in ta taso sai ta dinga ɗiban yashi tana sheƙe shi a sama. To irin wannan iskar kaga tana ba guguwa bace dan bata da ƙarfi sosai, amma za ga tana sheƙe yashi, in kana wajen ma sai ta buɗe ka da yashi. Alhawasibi wacce take tahowa da tsakonkwani tana zubo tsakonkwani. An san tsakonkwani ko? Jam'in me?
Tsakuwa.
Tsakuwa. Alharajiji wato jam'u hurjuj. Alhurjuj kuma ita ce iska mai sanyi, ka usfur arrihul barida, wato iska mai sanyi. Wa kulli zihliqi, da kuma dukkan wata guguwa da ka taɓa sani to ka same ta a wannan dajin. Iska nawa ya faɗa a nan? As-sawafi ita ce muka ce iska mai sheƙe yashi, in ta taso da ƙasa da yashi sai kamar tana riga tana sheƙe su ta raba su. Alhawasibi wacce take me?
Ɗauko tsakuwa.
Take ruwan tsakuwa. Alharajij jam'u maza? Hurjuj, ita ce iska mai sanyi. Zihlik fa ita ce guguwa wacce take tafa da ƙarfi, in ta taho ko tana iya tunkuɗa abu ma. To wannan dajin irin wannan iskar ake tarawa. Wal marhi wal afari wal idahi wal bashami wal athli wa nabt al kharbaqi wal rimfi wal khullati was sa'dani was saghri wa sharyin wa sanan wa samsaqi wa usharin wa nashamin wa ishilin ma'a thumamin wa baharin muniqi. Wal marhi, in ka zo dajin zaka tarar da akwai itacen zirmul, icen zirmul, wal afari da kuma icen marke. To suna cewa zirmul da marke mu haka ake fassara mana a Hausan mu ta gida. Amma da almarhu da afar wasu itatuwa ne guda biyu wanda su Larabawa suke haɗawa su ƙyasta wuta kafin a fara yin ashana. In ka haɗa marh da afar, yawanci wutar da suke kunnawa a da daga jikin marh da afar. To wataƙila mu da suka duba suka gani sai suka ga shi zirmul ɗin da kuma marken in an haɗa su suna iya ba da wuta, amma mu dai mun saba wutanmu da dutse da ake ƙyasta ta, daga baya kuma aka zo aka yi ashana. Ina ta ƙoƙarin in ga haƙiƙanin marh ɗin da afar ɗin a ido. Mu tambayi masu maganin gargajiya musamman waɗanda suke shiga jeji su tsinko magunguna. Akwai kuma ɗan uwanmu abokinmu Malam Shu'aibu Umar, mutumin Laune, ɗan uwan Sheikh Abdullahi Bala Laune, tare muka yi Madina da shi, kullatul lugha yayi, yana da kulawa sosai da janibin nabatat. Kuma yayi wani littafi hadiya lil mufassir. To a nan ya tattara irin wannan nabatat ɗin da yawa, musamman wannan almarh da afar ɗin. Ai an kaje faɗin Allah subhanahu wataala, afara'aytumun nara allati turun a antum ansha'atum shajarataha. Ai malaman tafsiri suna cewa ai almarh wal afar, da marh da afar da su ake kunna wuta.
Wal marhi wal afari, to da marke da zurmul. Wasu afar ɗin suna ce masa tumfafiya, amma gaskiya ba shine tumfafiya ba, za mu zo tumfafiya. Itatuwan da ake kunna wuta da su. Wal idha, da kuma ƙirya. An san ƙirya ko? Wal bashami, da kuma icen turare. Wal athli, da kuma icen kijinjiri. Kijinjiri. To shi ma yanzu kijinjirin yayi mana nisa, amma muna da goruba da take kama da shi. Amma sai dai ita goruba ita ce addauma, addaumatu. Icen shajarud daum ita ce, ko dauhatud daum ita ce bishiyar goruba. To amma mu da yake kijinjirin in za a ta faɗarsa ba lallai ka gane shi ba, to kawai sai ka ce goruba. Tunda yawanci inda kake ganin goruba to kana iya ganin kijinjiri. An gane? Wal asli wa nabtil kharbaqi, da kuma tsiro na harshen ɗan akuya. Wani tsiro ne ake ce mai harshen ɗan akuya, haka su ma Larabawa suke ce masa, suna ce masa lisanul hamal. Alhamalu shine ɗan tinkiya ko ɗan akuya. To yana fitowa ne ja a ƙasa, to sai musu kama da harshen ɗan akuya, sai a ce masa nabtul kharbaqi. Yawanci baka cika samun sa a kusa da gida ba. Wannan kinaya ce ta cewa inda raƙuman nan suke tafiya yayi nisa. To in kuma ana nufin shugabanni ne, ma'ana rayuwa tana tsauri, ana nesa da sauƙin rayuwa, ana nesa da da, za ku ji shawarar da yake bawa shi shugaba da zai jagoranci al'umma. Warramsi ko warrimsi, sannan a kana samun babu komai a ciki, laisa biha ko ghaira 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 ghaira, shi yasa ga wannan duka majrura ce bil idafa. Laisa biha ghaira sawafi, kaga ghaira din shine mudafun, as-sawafi mudafun ilayhi, duk abin da ya zo baya kuma mudafun ilayhi ne. Warrimsi, da kuma tsamiyar ƙasa, ita kuma wata ciyawa ce wacce take da tsami, to sai an kun san ta ko? Ana ce mata tsamiyar ƙasa, to sunanta kenan. Ana magunguna da ita da yawa. Akwai wanda ya san masanin tsirrai ne a nan? Me ake yi da tsamiyar ƙasa? Yawwa, to ita ce sunanta tsamiyar ƙasa. War rimsi wal khullati, da khulla. Ita kuma khullati din su Larabawa suna cewa wata ciyawa ce mai ƙanshi, an gane ko? Ciyawa ce mai ƙanshi, amma mu kuma za ka ganta fara ce ciyawa, takan fitar da fure fari. To amma mu kuma a nan yawanci wasu malamai suna fassara ta da akwai wani fure da ake ce masa yanson, al-yanson, haka sunansa yake da Larabci, da Turanci ma haka suke kiransa. Yawwa, to amma wasu daga cikin malaman zaure dan a gane suna fassara shi da wani tsiro da ake ce masa aya-aya. Amma shi aya-aya kamar yana da ƙaya ko? Haka ne? Eh? A ana abubuwa da shi da yawa, ana magani da shi, ana yin kaza, ana yin har shi shayin ana yi. To shine alkullatu da ciyawar yanson, wasa'adanu, da kuma ƙaya. Yawanci malaman zaure suna ce mata ƙayar tsidau. Amma ai an san tsidau ko? Ya ma waƙar Ma'azu ɗan Alalo? Naku ne fa nan. In ba bodo ba wa ke sa kuturu shuka a tsidau? Ko kun manta? Ai an san bodo ko? Ba shine mushan gona ba, ba shine ministan gona ba a lokacin Turawan mulkin mallaka. Shine Ma'azu ɗan Alalo ke cewa in ba bodo ba wa ke sa kuturu shuka a tsidau? Ai an san Ma'azu ɗan Alalo ko? Mawaƙi ne, mustawansa ya kai mustawansu Ɗan Anaci da su na Rambaɗa da suka su Zurmi, tsohon mawaƙi ne. To amma idan ka duba abin da Larabawa suke kiran si'idan ɗin, za ka ga kamar suna da bambanci da asalin abin da ya kamata ya zama tsidau ɗin. An gane ko? Amma dabbobi suna kiwatar shi wannan sa'adanu ɗin, kuma yawanci yana fitowa akan tudu ne, kuma yawanci za ka ga dabbobi suna jin daɗinsa.
Kuma Larabawa suna yawan ambatansa a cikin waƙoƙinsu. A cikin wannan ɗin Antara, wata daliya ta Antara ta Nabighatu Zibiyani kai, yana cewa alwahibul mi'atul mi'ka'u zayyanaha si'dan si'dan tudiha fi awbari hallabadu. Alwahibul mi'atul mi'ka'u yana yi wa Al-Nu'man ibn al-Munzir ibn Ma'is Sama yana yaban sa, ya ce alwahibul mi'atul mi'ka'u zayyanaha si'dan, wanda yake ba da raƙuma cikakku guda 100 wanda ƙayas si'idanu kiwatatta da suka yi suka sa raƙuman suka yi kyau, inji shi abin nan, inji shi Nabiga. To warrimsi wal khullati was si'dan was thaghri. Athaghar shi ma wata ciyawa ce, amma a Hausar da muna ce mata tubanin dawakai. Sunanta kenan tubanin dawakai. Athaghru, athaghru bi iskani al-ghain, ba athaghru ba wacce take tsakanin dutse da dutse da za a samu hanya. Wannan athaghru shine tubanin dawakai. Ana ɗebo wa dawakai suna yin kiwo suna ci, dabbobi ma kuma suna ci, shi ma kuma ana yin magani da shi. Wa sharyin, to sai kuma guna. Wa sanan, sai flasko. Wa samsaqi, sai kuma yasami. Zan maimaita: wa rims da tsamiyar ƙasa, wal khullati da aya-aya ko kuma ciyawa mai ƙanshi, was sa'adani da ƙayar tsidau, was saghr da tubanin dawakai, wa sharyin da guna, wa sanan da kuma flasko, wa samsaqi. Wannan samsak ɗin ana cewa samsaku ka Ja'faru, ana cewa simsiqu ka Zibriju, ana cewa kuma sumsuku ka Qunfuzu, shine yasamin kenan. Wa ushari, sannan a dajin nan baka sa na wasanan flasko, ai an san shi ko maganin da ake ana jika, amma ana jika shi yana wanke ciki, mutum ya sha ta gudawa. Eh?
Flisco.
Ya kuke ce masa?
Flisco. Flisco.
Flisco. Eh? To hilasko. Yawa, to lugha ce ne, lugha ce fi ana cewa hilasko, mu flasko muke ce masa. An gane shi ko? Shine sana. Amma kuma sana tana zuwa da ma'ana haske. Ko alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha wa yasrifu 'an man yasha yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar yuqallibu Allahu al-layla wan nahara inna fi dhalika la'ibratan lil absar. To wannan sana ɗin nan, wannan sanan yana nufin flasko, wa samsaqi da kuma yasamin, wa usharin da kuma tumfafiya, bishiya aljanu. An santa ko? Wasu suna cewa me? Tumfafiya, wasu kuma suna cewa me?
Tumfaniya.
Tumfaniya, wasu kuma suna cewa tumfafi, wanda har Bahaushe yana cewa nan gani nan bari, furen tumfafiya. Ga ta dai da kyau da ƙanshi, amma kuma a Hausa ana cewa bishiya aljanu ce, ba a taɓawa. Yadda ka ganta haka za ka ganta. Gashi in tai fure furen nan ka gan shi yayi kyau, amma yadda ka gan shi haka za ka bari. Wai suna cewa nan gani nan bari farar tumfafiya, amma gaskiya kuskure ne. Da fara babu ma wata farar tumfafiya. Duk wanda ya sani zai san tumfafiya koriya ce. In ma akwai ta dai, to ba ta da wani shu'umci na daban. Ita ko tumfafiya gaba ɗayanta za ga yawanci a makabarta take fitowa, ko a wani wuri mai ɗan ban tsoro ban tsoro haka, ko ɗan daji daji haka, sai ka ganta, sai a ce wa bishiyar aljanu ce, kuma za ga ana tsoron taɓa ta. Shi yasa ake cewa nan gari nan bari furen tumfafiya. To wa usharin da kuma tumfafiya, wa nashamin da kuma magarya. Kun san da icen magarya ake yin baka ko? Wa ishilin, sai kuma aswaki, icen aswaki, ma'a thumamin, sai kuma wato wani ice da ake cewa gawaya, wanda ice ne mai kauri ana yin bukka da shi. Kun san shi gawaya? Eh, gawaya sunansa, ko gawaya.
Gawaya haka sunanta yake, gawaya. Amma ana karyarsa a yi, ana in za a yi bukka to yawanci da shi ake tsara bukkar a tsaye. Kun san ita bukka ana buƙatar abin da za a tsayar wanda za a ɗora jinkar a kanta. Eh? Me kuke cewa? Eh, bagiro, bangiro sunan tsayuwar itatuwan kenan ba? Eh? To bangiro ake cewa ko? To bangiro to shine wannan, shine sumam ɗin kenan. Iccen da ake yin bukka da shi, sai kuma a zo sai a kawo, sai a yi jinka ɗin ko? An san jinka? Me jinka? Sai a yi tanka. To an san tanka? Eh? Ba tonka ba ta yaji. Tanka wanda Bahaushe yake cewa ko an ƙi bida a nemo shiran tanka. Da bida ake huda itacen a yi rufin da ake ɗora a kan ɗakin, ake ɗora jinkar, wannan shine tanka ake ce mata. To almuhim dai daga dukkan ku ƴan birni ne, ku saba da irin rayuwar mu ta ƙauye. Na? Na? To yadda ake yin amburta, me amburta kuma? Okay, aha, rumbu. Aha, haka ne. To kada ni ma kuma in je in yi sanin damusar bunu. Ka san bunu sai da ya gama faɗan damusa aka ce to ashe ka san ce to ni za a raina hankali ba haka ƙaho ne da ita ba. Ashe bai sani. To kada ni ma in je in yi sanin damusar bunu. To a bar shi haka dai ma'asumamin tare da icen da ake yin bukka da shi ko gawaya, wa baharin da kuma kayan ƙanshi irin su fasakwari, su kwalla, su kimba, wasu itatuwa ne masu ƙanshi wanda yawanci ana yin amfani da su maganin sanyi, ana kuma yin shayi da su, ana yin abubuwa da su masu ƙanshi haka. Muniki wanda in ka gan shi akwai ƙayatarwa. To wannan su ne kaɗai abubuwan da ake gani a wannan jejin. Kai kuma kana kora raƙuman nan korawar mara tausayi. Wasim'i. To sannan kuma ba komai a cikin wannan daji. Kun ga dai ai ghairas sawafi ɗin nan, ai ghairas sim'i. Sai kurege. Kurege shine asim. Wasu kuma suna cewa ɗan sayaki, amma idan ka bi a sannu asim'u, in ka ji abin da Larabawa suke cewa shine waladu dhi'ib min ad-daba ko min ad-dab'u ko min ad-dab'i wal unsa sim'a. To amma wasu kuma fassara shi da suka yi sai suka fassara shi da wani yanayi da zaka fahimci kamar kurege ake nufi, ko kuma ana nufin kurar biri. Wani biri ne amma yana kama da kura, an gane kuwa, ko kuma ana cewa gwangwan kura. Duka sai yana daga cikin sunayen da ake fassara wannan asimu din. To Allahu alamu, wataƙila mafarauta za su fi mu sanin me ake nufi da asimu. Idan aka faɗa maka sifofinsa, a ce yana nufin kaza ko kaza ko kaza, to sai kaga yayi kama da kaza, sai wasu fassara shi da wannan. Shi yasa wasu ke ganin kurege ne, wasu kuma suke ganin a'a ɗan jinjirin siyaki ne ko matashin siyaki. Siyaki da kura suna kama, amma ba ɗaya suke ba. Wasu kuma suna ganin kurar biri ce, domin ko da za ka gan shi inda za a kwatanta maka surarsa, sai ka gan shi farutansa irin na kura ne, amma yanayinsa kuma irin na biri ne. To ana samun wannan dabbar a wajen. Wal yaqubi, da kuma tsuntsun ƙwara. Tsuntsun ƙwara ake ce masa, shine al yaqub. Yana kama da hasbiya, amma ba hasbiya bace. Wal qishatu, al qishatu, da kuma tsuntsun ƙazaza. Tsuntsun ƙazaza shine al qishatu. Wasu kuma sun ce a'a ba tsuntsu ba ne, ƴaƴan birrai ne, su ne al qishatu ɗin, ƴaƴan birrai. Wal qishatu bi tashdidi shin al musallatha. Wasidu sabanta, da kuma kuraye asabanta masu ƙarfin rai, masu zafin rai, masu jara'a, shine asabanta, asidu sabanta.
Wasu kuma suna cewa asidu sabanda, amma as-sabanta din shine yafi shahara a nuskar shamaqmaqiyya. Asidu jam'i ne, abinda ake nufi da jam'i ne na sida. Wai jima'u ala sid was sidan shine kura yake, shine Shanfara a cikin Lamiyatul Arab yake cewa walidunakum ahlu nasidun amallasu wa arfa'u zuhululun wa arfa'u jay'alu humul ahlu la mustawdi'u sirru dha'i'un ladayhim walal jani bima jarra yukhzalu. Yace walidunakum ahluna, ni fa bayan ku fa, ko ba bayan ku ina da wasu dangin. Su waye? Sidun kuraye ne. To sidun wasidu as-sabanta, wasidi sabanta, da kuraye masu yajin zuciya ko masu zafin rai. As-sabanta shine a wato duk abin, duk dabbar da take da zafin rai, an gane ko? As-sabanta da as-sabanda duk ɗaya ne. Wasidus sabanta wal qaqa, sai kuma dirwa, tsuntsuwar dirwa da aka ce taharu fihin alqaqa. Wa jawraqi, sai kuma dan kwara ko kuma dan jimina, bincilimi kenan, dan jimina. To su fa zaka dinga gani a wannan jejin. Wallaili, sai kuma dan gauraka. An san gauraka ko? Wani tsuntsu ne ake kiransa gauraka. Wan nahari, sai kuma kurdiya. Annahar kurdiya shine wato wani tsuntsu ne wanda yake matsoraci, shine wato ba shi da, yana da wauta, kuma zaka gan shi babba ne, yana da dogon wuya, yana da sauri, yana rayuwa yawanci a hamada, kuma yana yanayin jiminar. To amma dai abin da ake ce masa shine ko a ce ɗan ƙwara ko a ce ɗan jimina, duk ana faɗa masa haka. To su ake samu a wannan dajin. Wallaili wan nahari, da kuma da kurɗiya. War ri'ali, ar-ri'al jam'u ra'lun ka kitab, ri'alun ka kitab, jam'u ra'lun, amma ba yanayin tasrifin su ɗaya da littafi ba na asali. To shine asalin ɗan jimina. Arralu wa yajma'u ala ri'al. Wal haythami, da kuma al haytham, Abu Haytham shine shaho kenan. Wasu kuma suna cewa gaggafa. Ita gaggafa an ce tsuntsuwa ce wacce take shi kansa shahon ma tsoronta yake gidan tana farautarsa, don ce ana sa tatsuniyoyi da yawa a cikinta. Ma'ikrimatin, sai kuma hasbiya ko kurciya, wa khirniqi, da kuma ɓeran daji. Wayannan su ne abubuwan da ake gani a cikin wannan dajin. Ba abin da kake gani a ciki sai shi. Walam tazal taqta'u jilbabad duja bi jalamil yadi, amma kai baka gushe ba, ko kuma ita su raƙuman ba su guce ba. Taqta'u jilbabad duja, wato suna yanke mayafin duhun dare, bi jalamil yadi, da alƙalamin hannunka da kake tafka musu bulala kake dukan su, wa sayfil unuqi, su kuma da takobin wuyansu, suna saka wuyansu suna yanke dare.
Mutane sallar da suke sallar isha.
Haka ake ta tafiya, kwanci tashi, kwanci tashi, kwanci tashi. Ina ga kamar mun ci lokaci, mun zo lokacin tashi ko? Haka ne? To shikenan, dan kada mu yi karatun da za a gaza fahimta. A wannan su ne baituka guda 13 wanda ya kamata ku sake bibiyar su, ku riƙe su. Akwai mufradat sun fi 30 a ciki. Mahalan ala rislika hadil ainuqi, ainuqi ɗaya. Wala tukallifha bima lam tutqi, fa qala ma kallaftaha wa suktaha sawqafatan min haliha lam yushfiqi, wa lam tazal tarmi biha yadun nawa bi kulli fajjin biyu, wa falatin uku, samlaqi huɗu, wa ma'talat tazra'u kull fadfadin biyar, azru'uha wa kull qa'in shida, qaraqi ko qariqi bakwai, wa kull abtahin takwas, wa ajra'a wa kull abtaha takwas, wa ajra'a tara, wa jiz'in 10, wa sarimatin 11, wa kull abraqi 12, majahilin 13, taharu fihinna alqata 14, la dimnatun 15, la lasma darin qad baqi laysa biha ghayru sawafi sha nawa?
Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, tara, tara, 10, 11, 12, 14, 16, 16,
16, wal hawasibi 17, Alharajiji 18, wa kulli zihlaqi Ko zihlaqi nawa?
sha 20. 20.
20. Wal malaki 21, zirmul. Wal afari marke 22 ko? Wal idati qirya kenan 20 da nawa?
Uku.
Da uku. Wal bashami Tsamiyar ƙasa.
24.
Wal athli 25.
Da
Nabtul kharbaqi 26.
Da shida.
Wal rims Da bakwai.
Da bakwai.
Wal khullati Aya aya.
Da takwas.
Was sa'adani 29.
Da tara.
Was saghri Wa sharyin Wa sanan Wa samsaqi.
30. Da ɗai. Da biyu. Da uku.
Me sanan ma nace muku? Plus koko. Wa usharin 33.
Da
Wa nashamin Da biyar ko.
Da biyar.
Wa ishilin Da shida.
Da shida.
Ma thumamin Da bakwai.
Da bakwai.
Wa baharin muniqi Da takwas.
Da takwas.
Muniqi ɗin ma ka ƙara da tara.
Da tara.
Wasim'i 40. Wal yaqubi 41.
Da ɗaya.
Wal qishati 42.
Da biyu.
Wasidi da uku.
Da Uku.
As-sabanta 44.
Da huɗu.
Wal qatamu ta wajawraqi 45.
Da biyar.
Wal layli 46. Wan nahari kaka ce da dare da rana, a'a. War ri'ali
Da bakwai.
Da nawa?
Da shida.
Da shida ko. Wal haythami 47.
Da bakwai.
Ma ikrimatin 48.
Da takwas.
Wa khirniqi 49.
Da tara.
Da za ka riƙe baituka 49 nan, da yau ka rabauta a larabci, ka san a kalmomi baƙi da baka san su ba 49, kai ta bita su. Goban Allah kai mu mun zo za mu yi tambaya akai. Za mu ce me samsaqi? Ana cewa samsaqu, simsuqu, sumsuqu ko zibriju wa ja'faru ko wa qunfudu. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda na manta, duk inda muka samu kalma, idan akwai wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi da kalmar ta gifta ta wajen, to in Allah ya da za mu yi ƙoƙari mu janyo ta, dan dama amfanin lugha kenan, ta taimake ka wajen fahimtar kitab Allah wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai na sharhin Qur'ani da sunna. In ba haka ba da lugar ba amfaninta bai kai a bata wannan muhimmancin ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.